Usman ibn Fodi ba yayi. Dubi girman Ibn Taymiyya a Ibn al-Qayyim rahimahullah subhanahu wa ta'ala gidan karatu. Amma yaya yake kullum? Ya yake da malamin shi? Kana ji za ka ji yana cewa wasa'altu shaykha al-islam rahimahullah subhanahu wa ta'ala an kaza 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 kaza. Mun kasance 2007 muna Sudan, muna karance-karance sosai lokacin da irin wanda ake ce makarance-karance littattafan aƙida. Muna karanta Mukhtasar Sawa'iq al-Mursala. Idan Ibn Qayyim ya shiga wani wuri sai ya ce kat, wai ko Ibn Taymiyya yayi karatun Ibn Qayyim? Kat, ina ganin Ibn Qayyim ya wuce lokacin muna yara. Bi ma'ana ba mu fara gane karatun ba, yanzu ne mun kaɗan fara ganewa. Ba wai mun gane ba, ɗan fara ganewa. Da fatan muna fahimta. Wallahi lokacin da muka shiga Minhajus Sunnatin Nabawiyya, wallahi lokacin na gane Ibn al-Qayyim lallai lallai yaro. Yanzu za ka ga ni Abubakar Saminaka, idan za ka zo kai suke muna karatu cikin usulul fiqh ko ana balaga ko sarf, ana mata wasu qawaid da wani iri ko ana zurfafa al-i'rabi, kai ai Saminaka kaza kaza. Amma ni na san ba kowa ba ne, ni na sani. To sai ka fifita ni akan wasu malamai, gingima gingiman malamai, saboda me? Ba su hito hili ba. Wani haka zai rayu har ya koma ga Allah bai rubuta littafi ko guda ba, karanta wa yake, tsoron Allah yake ji a ce yayi rubutu, gani yake bai kai ba. Amma yanzu wa lokaci ne, yanzu in ka je kana ganin yara ga sunan ga sunan suna ta rubuce rubuce, wasu su yi daidai, wasu kuma su zama su yi daidai ba. To kai tsaye sai ka fifita su akan mi? Kamar mu da muka tara shahadu, digiri akan kaza, digiri akan kaza, digiri akan kaza, idan baka yi hattara ba sai ka fifita mu akan kowa. Kuma mu mun san matsayin mu, mun sani mu almajirai ne, mu ɗalibai ne. Allah ya sa mutane su san girman su. Amma in baka iya larabci ba, baka san usulul fiqh ba, wallahi duk wanda ka kware gidan mustalah, na rantse da Allah ka iya kanka da hadisan Bukhari, tunda baka iya fassara larabci, baka san larabci ba. Anna ne ke gaskata ka, anna. Dan duk wanda ke saurare a ɓaci manzo Allah ya ce siyasa ce, anne ne. Suna nan, dubi Facebook zaka gamsu, arna na nan sosai. Lokacin da mutumin ga ya fara cin mutuncin ga na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku masu cewa siyasa ce, ku ne kun kai ta hitowa, eh ai gwamnan Kano ai dan ba a taɓi siyasa ta ba ne, da siyasar shi ce aka taɓa da yayi kaza kaza, ya ƙyale. Sai da kun kai ta zagi ne saman mimbarori kun ka tsallake iyaka. Sannan sai ya zo ya kama shi, ya ce dama na san halinku, da mun kama shi za ku ce siyasa ce, shi yasa muka bakku. Sai maganan na yanzu tashi ake, sai da kuka yi magana, sai kuma gashi kuma ana kama shi, kuma sai gashi eh ya kamata in mutum ya yi magana, eh ni dai ni kaiwa kai ɗan banza, matsiyaci, azzalumi, maci amana, algungumi. Ashe ku ne ma ke zagin manzon Allah din, ku ne ke daure gindi ana cin mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ƙasa ina za mu? Sababbin arna cikin tufafin malamai. Allah ya ɗebe ma arna albarka, Allah ya tsine musu. Kuna iya zagin shugabanni lokacin da suka ba Annabi kariya, me yawan amfanin ku? Matsiyatan bayi kawai. Allah ya sauwaka, Allah ka kare mu mu ba da goyon baya ga mutumin da ya zagi manzon Allah an tabbatar sallallahu alaihi wa sallam, kuma a yi mai hukunci wa mu ce a wannan siyasa ce, saboda eh ni dai ni ina magana ni Abubakar Saminaka, ba wai ina ni to ai shubuha ce nake sawa mutane, ai banna ce. Ni matsayi na Abubakar Saminaka ko wanda ake saurare, bari in cusa mutane banna, yayi daidai. Makiya Allah kawai malam, ga suna ta bayyana. Yan Shi'a sai sun bayyana bana cikin lokacin ga kahin duk a yi zaɓe, sai dai in baka so ka gane su, suna nan bayyane. A zagi Annabi, a zagi matan gida ne, a yi musu kasafi, a zagi sahabbai ne, A kama mutum ku ce siyasa ce. Siyasa yaushe? Wace irin siyasa to? To siyasa ce kuma kafirci? Allah ya sauƙaƙa. Wallahi duk wanda ya kuskura haka suka samu dama, wallahi hacking ɗin ne za su rinka yi, kuma bai sake gane ingancin network ɗin shi, komai dura mishi za a yi. Don haka sai an samu antivirus sosai, sai a samu antivirus a samu wayoyi. Allah ya sauƙaƙa. Kun gane wayoyin da nake nufi ba? Yawwa. To al'aslu sadis, asali na shidda, raddu shubuha, na daga cikin abin da wannan littafin zai karantar da mu, watsi, kore, maida duk shubuhohin da 'yan bid'a ke kirkirwa suna kaɗawa. Allati wada'aha shaytan, wayanda shaytan ne ya aza su, fi tarkil qur'ani was sunna wa ittiba'il ara'i wal ahwa. Wato shaytan yana azama wasu malamai masu fiqh wasu matsaloli a cikin zuciya na cewa ai su yanzu sun kai ba sai sun yi aiki da Qur'ani da hadisi ba, sai dai su bi ra'ayoyinsu da soye-soyen zuciyoyi al-mutafarriqa, wayanda suka daban-daban, al-mukhtalifa, wanda sun sassaba. Wahiya su ne annal qur'ana was sunnata, sai su ce maka ai alqur'ani da hadisi a ya gare su, la ya'rifuhuma illa al-mujtahid, ba wanda ke gane su sai mujtahidi ko mujtahidi, ba mujtahidul mutlaq ba, a mazhab mazhabi ba, ba al-muqayyad ba, a'a, al-mujtahidul mutlaq, mujtahidi wanda yake mutlaki, wanda ko da tsaye ka kaɗo shi ko da gice ko da ina daidai yake, bi ma'ana kowace mazhaba ya kai mujtahidi. Wal mujtahidi sun tayi bayanin mujtahidin kuma sai su zo su ce huwal mawsuf, shine wanda ake siffantawa bi kaza wa kaza, ya san nahwu, ya san usulul nahwi, ya san balaga, ya san usulul balaga, ya san sarf, ya san usulul sarf, ya san ishtiqaq, ya san usulul ishtiqaq, ya san awfaq, ya san usulul awfaq, ya san mi, ya san mi, ya san mi. Su yi ta kawo fannoni kusan 60 da wani abu, sai a ce to wannan shine mi, shine wa, shine mujtahidi. To yaushe zaka zama mujtahidi kenan? Don haka sai ka ba Allah, ka ba annabin Allah, sai ka bi ra'ayoyinsu, shikenan abin da suke so kenan. Kai, Allah ya sauwaka, Allah ya kare mu ga sharrin masharranta. Wakaza su faɗi awsafan wasu sifofi, la'allaha mai yuwa la tujadu tama, ba za a samu wa'annan sifofin cikakkun ba ma inda za a yi sikirinin fi Abi Bakar wa Umar, sai na Abubakar da Umar ma kila wasu sifofin ma da ake ratayawa a ce sai mujtahidi ya same su ba su samu ba. Mai yiwa yana yiwa kuma su san suna da. To fa in lam yakun al insanu kadhalika, sai su ce duk mutumin da bai hada wayannan sifofin ba, falyu'rid anhuma fardan, to sai ya bijire ga Qur'ani da hadisi dole, hatman wajibi, la shakka ko shakka babu, wala ishkala fihi. Eh, dole ka bar Qur'ani, ka bar hadisi, ka iya kanka. Kaga mu da sato nan suna wa mai ta'alimi ka nihi cewa kai hattara da mu da sato. Yaushe mai ta'alimi ke ne a bar Qur'ani da hadisi? Ka ce amana mai ta'alimi. Wa man talaba al-huda, sai su ce duk mutumin da ya nemi shari'a, fa huwa imma zindiqun, ko dai ya wayi gari ya zama zindiki, wa imma majnunun, ko mahaukaci, shi ke zuwa a cikin Qur'ani da hadisi yayi bincike. Akwai tafsirai da dama da masu tafsirin sun yi irin wannan maganganun da makamantansu cewa riko da asalin Qur'ani da hadisi shine asalin kafirci, shine tushen kafirci. Tafsirai suna nan, kuma da ka ce haka zo sai a ce ba haka suke ne ba, ai ba haka suke ne ba. Amma wannan ya zagi manzon Allah, ka ce kuma shi ma ba haka yake ne, saboda dan fatin ku ne. Ku matsa ga duniyar mu dai za mu gane musulman ƙwarai, za mu gane makiya manzon Allah kwana kwana ga suna nan ma suna bayyana.